Shine kaucin
Kar ku yadda sirrikan nan su wuce ku, saboda wannan sirri ne mai ƙarfi, wannan sirri ne mai kyau, wannan sirri ne fiye da yadda kuke tunani.
Shi ka zubo shi ƙasa, ka zo ka ɗauke shi ka tafi da shi gida, ka shanya ya bushe, ka daka. Wanka kaɗai na ce ka ɗauka ka riƙa yi da shi. In kuma da dama kayi bayan kayi wanka, in kana dama riƙa yin hayaƙi. Wallahi malam, ko menene ya dame ka a wannan rayuwa ta duniya, in dai ɓangaren talauci ne da kana nema abin na lalacewa kuma tsanani ya ma yawa, ka jaraba wannan. Albarkacin Annabi Muhammadu sai Allah ya sauka ma da rufin asiri. Dan Allah ka ɗauka ka gwada, dan Allah ka ɗauka ka jaraba, ka ɗauka ka ba mamaka, ka ɗauka ka ba yayan, ka ɗauka ka ba ɗan uwanka. Kaucin kanya ne shi kadai, ba a haɗa shi da komai. Na yi alƙawari ba zan ƙara kawo muku sirri ba sai ingantacce, kuma ba bakin ciki zan ba da dan Allah kuma dalilin Muhammadu Rasulullahi. Kaucin kanya shi kadai ana samun rufin asiri, ana samun dukiya da shi mai yawa. Na ba ku dalilin Annabi Muhammadu, kaucin kanya ne shi kadai ake haɗa shi, ba a haɗa shi da komai. Na ba ku dalilin manzon Allah. Ai ma Annabi salati kuma amin addu'a, a tutturawa mutane dan Allah su karu da wannan sirri. Kaucin kanya ne malam, shi kadai ake haɗa shi, ba a haɗa shi da komai. Yana yi. Sannan kaucin kanyan nan malam yana maganin jifa, kowane irin kala ne, kowane irin kalar jifa ne. Sannan kaucin kanyan nan yana maganin mayi. Malam, kaucin kanyan nan da kake gani, idan da zaka yi mutum san maka ebi ganyayen nan nashi, yana ɗanyen nan nashi, ka samu tafarnuwa ka haɗa ka daka, ka shafa masa a goshinsa ya kwanta bacci, sai ya ga wanda ya mai samman da lokacin da aka yi alfarman Annabi Muhammadu. Na ba ku dalilin Annabi, in kun ji daɗi ku ce kun gode. Wannan shine kaucin kanya. Suna na Halifan Fada Jibiya. Idan aka ce ma yawan matarka na fama da matsala ta iska, in dai iska ne ba iskanci ba, in ka ebo shi ka shanya ya bushe ka daka, dan Allah kai mata hayaki so ɗaya tak, alfarma Annabi Muhammadu, wannan iska ya gudu. Wannan shine kaucin kanya. Duk wanda yake da matsala akan abin da ya shafi ture na mayu, a yaba kaucin kanya nan da Allah a ɗan riƙa masa hayaki tsawon kwana 7. Albarkan manzan Allah, kowane irin maye ne kama shi zai sake shi. Albarkan la ilaha illallah, albarkan Annabi da Alqur'ani, Allah zai ba da lafiya. Dama shine mai saukar da lafiya, ba wani ba. Na ba ku dalilin manzan Allah. Sunana Halifan Fada Inkiya Jibe, ba zai sai na faɗa muku, kun sani. So a yi sharing. Idan wannan ne farkon shigo ka page ina, to ka je kai following ina, yana da matuƙar amfani a gurinka. Sannan kuma kai ƙoƙari kai liking, kai reposting dan arzikin Annabi, domin al'umman manzan Allah ta garu. Na faɗa muku cututtukan da idan mutum ya haɗa su, shi wannan yana ban kwana talauci ne fam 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 a rayuwar ta duniya. Akwai kaucin gora na farko kenan, akwai kaucin gora, akwai kaucin kalgo, akwai kaucin kaba, kaji uku ko? Akwai kaucin ɗorowa, akwai kaucin kuka, akwai kaucin kanya. Malam, waɗannan idan ka haɗa waɗannan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni kaina waɗannan sun buwa ya haɗawa gare ni, amma kamar abin da ya shafi kaucin kuka, kamar kaucin ɗorawa, kamar kaucin kanya, kamar kaucin kalgo, waɗannan duka ina da su. Amma ban da kaucin gora, ba ni da shi. Kaucin gora da ma ake gane shi, kana ɓallar ganyen nan nashi kamar da na ebo wannan kaucin haka, ka tattauna haka, ka fesa shi a cikin ruwa, kawai za ga ya koma kifaye masu rai za su riƙa yawo, masu rai. Wannan yarda ce ta Allah. Itace abin ban mamaki ne. Akwai iccen da aka ɗauko shi aka kawo shi nan aka aje shi nan. Malam, idan kwaɗo ya kai guda 100 a ƙofar gidanka, aka aje shi ƙofar gidanka, duk kwaɗon gidanka za su duka. Akwai wanda in ka ɗauke shi ka riƙe bindiga ko wuka ko wani abu zai ci ka ba haka koma ga Allah, sai dai in ka aje shi. Akwai wanda idan ka ɗauke shi malam, zai riƙa badala maka tunaninka, ya maida ka kamar sa ka riƙe ta dariya kai kaɗai. Wannan itatuwa ne kala kala. Akwai wanda in na faɗa maka yanzu zaka ɗebe shi ka wanke fuskar ka da shi. In ka wanke fuskar ka da shi, zaka ɗauko allura ka huda fuskar ka haka lafiya lau, ko ka huda harshen ka, ba za ka ji komai ba. Kuma in ka zare wurin zai koma normal. Akwai wanda in na faɗa ma za ka yi rawani da harshen ka, icce ne. Akwai wanda in na faɗa maka ka watsa shi bakin ka, garin tsamiya ma ne, ba sai an kai ta nesa ba. Za ka aje allura nan ko nan, duk inda kake so za ka aje ta, kuma ka zaro ta, in ka tashi wasa ka yi wasan ka lafiya lau. So akwai irin wannan da yawa malam, amma ba su ke gabana ba. Abin da ya shafi gabana, in ba da sirrika, wanda ke da buƙatar magani in yi magana in tura masa. Wannan shine abin da yake gabana. Ina muku fatan alkhairi, albarkan manzo Allah. Kuma zan fitar da mutanen da za a riƙa tambaya magunguna da abin da ya shafi buɗewar taurari, abin da ya shafi kare sihiri, hambun baka, maita da sauran duk wasu abubuwa ma dai za a riƙa samu a gurin su. Za su rage mana yawan tambayoyi, kuma in aka yi za su riƙa ba da amsoshi, sannan kuma za su riƙa ɗaukan magani akan lokaci suna tura mutum. Ina da maganin sanyin da so ɗaya za ka sha a rayuwarka, ba so biyu ba, ba a sha so biyu. In aka zo kaina a yi stop, amma da izinin Allah. Akan abin da ya shafi zubar da farin ruwa, saurin inzali, noƙewar gaba, abin da ya shafi istimna'i, akwai magani masturbation kenan. Abin da ya shafi Kana jin amana tsira maka allura ko kuma kana yin fitsari kana ganin jini da sauransu, duk akwai magani wannan, amma da izinin Allah. Zan ma zo zan bada maganin fitsarin jinin saboda mutane yana damun su sosai. Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kunni.
Sannan akwai maganin typhoid, akwai na malaria, akwai magani akan abin ciwon kwada ko hanta, akwai magani akan abin da ya shafi ciwon kai, kowane irin kalar ciwon kai ne. Akwai maganin ciwon da ya shafi kashi na gaɓoɓi. Eh, wannan duka akwai su da izinin Allah. Akwai na shafawa, akwai na sha, akwai na hayakin shi. Ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullah. Ko ebo wannan da Allah.